Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabir ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ministan yaƙin Isra'ila ya sauka daga mukaminsa. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce Isra'ila ta kashe Falasɗina fararen hula 274 a harin da ta kai sansanin 'yan gudun hijira domin ceto mutanen ta huɗu. A cikin shirin Lafiya Zinariya muna tafi da tattaunawa kan halin da mata ke tsintar kansu a lokacin da suka fara jinin al'ada.
Na ga jini bayanan ga tsaya, sannan in na tayi gurin tsohuwa nake kwatanta mata, sai ta zamna da ni ta ce min ina jini yake mini zuba. Sai na kwatanta musu inda yake nan ga zuba, sai suka zamna da ni suna ce mini to yanzu wannan abin da na fara shine al'ada. Na ce menene haka nan, suka kwatanta mini.
To muna kuma tafe da shirin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu, amma da farko ga labaran duniya. Ministan yaƙi na Isra'ila Benny Gantz ya fice daga cikin gwamnatin Netanyahu. Yayin da yake jawabi a wani taron manema labarai, Mr. Gantz ya ce Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ƙi bari a samu abin da ya kira tabbatacciyar nasara kan Hamas. Ministan ya ƙara da cewa dole ne Mr. Netanyahu ya samar da ko kuma ya sanar da ranar da za a gudanar da zaɓukan ƙasar. Tun a ranar Asabar dai Mr. Gantz ya niyyar gabatar da jawabin nasa, to amma sai ya jinkirta saboda kuɓutar da wasu Isra'ilawa da sojojin ƙasar suka yi a Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza ta ce Isra'ila ta kashe Falasɗinawa fararen hula 274, ciki har da ƙananan yara, a harin da ta kai sansanin 'yan gudun hijira domin ceto mutanen ta huɗu. Idan dai aka tabbatar da alƙaliman da hukumar lafiya a Gazan ta fitar, harin zai zamo ɗaya daga cikin mafiya muni a tarihin yaƙin. A ranar Asabar dakarun Isra'ila suka kai hare-haren sama da kuma yin musayar wuta da mayaƙan Hamas ta ƙasa a sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat, inda suka ceto Isra'ilawa huɗu da aka yi garkuwa da su.
The Israelis have been saying that fewer than 100 people.
Wakilin BBC ya ce rundunar sojan Isra'ila ta ce mutane akalla 100 suka mutu a yayin faɗan. Likitoci a asibiti ɗaya tilo da ya rage wanda ke aiki a birnin El Fasher na Sudan da ke fama da rikici sun ce an tilasta masu rufe asibitin bayan da aka kai masa hari. A cikin 'yan kwanakin nan rahotannin da ke fitowa daga birnin na cewa an kai hare-hare na makamai masu linzami a asibitin, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane da jikkata wasu.
But now eyewitnesses say fighters from the paramilitary Rapid Support Forces.
Wakilin BBC kenan yake cewa shaidu sun ce dakarun RSF sun kutsa cikin ginin asibitin a jiya Asabar, inda suka saci kayan aiki da motocin asibiti tare da cin zarafin likitoci. To labaran duniyar na zuwa maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An rantsar da Narendra Modi a matsayin sabon Firaministan India a wa'adi na uku. Mr. Modi ya sha rantsuwar a wani ƙwarya-ƙwaryar biki da aka gudanar a fadar shugaban ƙasar da ke Delhi, babban birnin ƙasar. Dubban mutane ne suka halarci bikin rantsuwar, ciki har da shugabannin ƙasashe makwabta, to amma shugabannin ƙasashen Iran ta amince da 'yan takara shida da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi nan gaba cikin wannan watan. Majalisar manyan malaman Iran ta ce ta amince da sunayen da suka hada da mataimakin shugaban ƙasar da kakakin majalisar dokokin ƙasar, yayin da a ɓangare guda aka cire sunan tsohon shugaban ƙasar Mahmud Ahmadinejad da kuma tsohon kakakin majalisar dokokin ƙasar Ali Larijani.
Death of President Ibrahim Raisi.
Wakilin BBC kenan ya ce zaɓen na zuwa ne bayan mutuwar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi a wani hatsarin jirgin sama a watan da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filinmu na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu tare da Habiba Adamu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Ni ce Habiba Adamu, kuma tare da ni a wannan shirin na wannan makon
Akwai Umaima Sani Abdulmumin.
To barka da zuwa, Umaima.
To barkanmu dai, Hajjaju.
To tunda dai na gayyato ki, bari in fara ba mu labari mu sha. Watan labari na na farko shine a jami'ar Massachusetts a Amurka kenan, jami'ar kimiyya da fasaha. Wato masana ne suka kirkiro wata fasaha ta kirkirarriyar basira, wannan ta AI da ake ta fama da ita.
Da ake yayi.
Da ake yayi, wanda yanzu idan ana maganar fasaha ita ake yayi. So su waɗannan masana sai suka ƙirƙiro wannan mutum ne da zai zama kamar tagwayenka. Ita fasahar za ta zama kamar ɗan uwanka ne wanda kuke komai naka da tunaninka da hankalinka da burinka a rayuwa da komai za a saka wannan fasahar. Kuma za a yi mata sura kamar irin taka. Amma sai dai za ta kasance ita ya zama cewa shekarunta sun ja, kamar in mace ce za a yi ta a matsayin dattijuwa, in kuma namiji ne za a yi shi a matsayin dattijo.
Iko Allah, tagwayenka kenan amma kuma a dattijo ko dattijuwa.
Yawwa, ita wannan fasaha ana kiranta Future You, watan kamar kai ne a cikin rayuwa ta gaba. In aka yi wannan fasaha zai ba matasa dama su san cewa ya burinsu zai ci gaba a nan gaba a rayuwa. Zai amfani, zai taimaka musu wurin bunƙasa tunani da kuma hankalinsu, in ji wanda suka ƙirƙiri fasahar kenan.
To kamar za ka iya hango gaba kenan, ko kuma abin da zai iya kasancewa a rayuwarka gaba shine dalili ko me?
Eh to abin da suke cewa kenan, zaka iya magana da ita kaman kana magana da mutum dan uwanka, za ku iya shawara da su da juna, za ku iya tattaunawa domin gane ya za ka zama kasancewa idan ka girma. To ita wannan fasahar kenan.
Ikon Allah. Da kika yi wannan magana sai na tunani ma na ga wata fasaha da aka yi ta AI ɗin nan, inda ita kuma wata matashiya ce ta ce ita ta gaji da yaudara da rashin tabbas na samari, da haka kawai sai ta samu AI ta ce shine kawai sabon saurayin ta da shi suke tattaunawa su yi komai.
Ikon Allah.
Na gani yana yawo a shafukan sada zumunta, na riƙa dariya. To sai kuma ga wannan kuma da za a yi irin ka amma kuma a tsoho ko tsohuwa.
Watan nazari na farko da aka yi a wannan fasaha ta Future You, masu amfani da fasahar sun nuna cewa za su samu raguwar, zai sa masu amfani da wannan fasaha wadda take suke mu'amala da fasahar raguwar fargaba gaba da rayuwarsu. Watan kaman za a sa kaman dai wanda kika ba da abin nan kenan, mutum zai samu abokin tattaunawa da abokin shawara, amma wannan ana magana shi da shi ne. Watan tunda kin san dai akwai ana aka yi magana dattijo, watan ai ya fi kan sanin duniya, ya fi ka natsuwa, ya fi ka basira da shauransu.
Saboda yawan shekaru.
Yau saboda yawan shekaru. To abin da suke so su kwatanta kenan, watan kana wata da dama ta canja watakila yin tattauna da waninka ko dan uwanka, amma wanda ya fi ka shekaru, amma kuma wanda yake da tunani irin naka. To dai kuma wani labarin ne kike da ɗauke da shi?
Wannan labarin na yake aya ban dariya, duniya juyi juyi, ni ban san irin
Ko kwado a ruwan zafi ba.
To nan gaba kuma mu san me za mu ƙara ji ba dangane da AI ɗin nan, wannan fasahar.
Shi ne.
Kullum sai ka ji sabon abu.
Duniya ina zaki da mu kenan.
Wallahi kuwa. To Hajiya, tunda kin taɓo mana labarin naki a nan Amurka ne ko? ya faru?
Eh, Amurka ne.
To nan ma labarin da nake da shi kan batun da wanda ya shafi Amurka ne, amma a jihar New York kenan. Wato wasu ma'aurata ne, in gaya miki, suka tsinci dami a kala.
To.
To waɗannan ma'auratan irin waɗanda irin kamar ƙarshen mako za a ɗan fita ne, irin a ɗan je bakin kogi haka.
Ta nake zaki ce sun fita ma shaƙatawa ne, ashe bakin ruwa suke zuwa.
A bakin ruwa suke zuwa a shaƙatawa ne, da kuma irin a ɗan kamun kifi, irin aka ɗan kamo a ɗauko irin a ɗan gasa da dai sukin sa. Akwai wanda suka ɗau wannan abin kamar wata ɗabi'a ko abin da suke yi su ji daɗi ko nishaɗi haka ko ɗebe kewa.
Ko ɗebe kewa, Haka.
To sai suka je bakin kogi haka, irin an je ana ɗan kamun kifi, amma abin da suke amfani da shi wurin kamun kifin kamar akwai dalma a jikinsa ko haka, wanda yake iya kamo abin ƙarfe haka ko wani ƙarfe ko wani abu inda akwai a cikin ruwan. To idan suka zira wani abin nan nasu na kamun kifi kamar kugiya, to idan kugiyar za ta fito, to za ta fito ko da kifi ko dai da wani abu dai haka dai, ko dangin su ƙarfe da sauransu.
Kamar ƙugiya.
To wani abin mamaki shine da suka zira suna ƙoƙarin za su kamo kifi a gasa, ana ta jiran fitowar kifi, kawai gaya miki can kibe suka samu.
To dama kin ce ko abin nan, to wataƙila ko in ba kifin mai za su kama cikin ruwa.
To in gaya miki Hajiya, wannan babban kifi suka kama saboda asusu suka samu a cikin wannan ruwan na irin asusu na irin na mutanen da wanda aka yi irin da ƙarfe.
Wai kina nufin asusu na kuɗi?
Asusun kuɗi.
Asusun kuɗi da kika sani.
Lallai.
Irin wanda irin ake asusun kuɗi, in gaya miki, suka kawai sai suka ga asusun kuɗi, abin ya janyo musu asusun kuɗi ƙugiyar. Asusu suka yi ta mamaki, ai me ya kawo wannan abin cikin ruwa? Kuma dama sun ce ako sun sha idan suka je kamar wurin wannan kogi, babu mamaki saboda kin san akwai abubuwan tarihi na da da sauransu, dama sun sha ɗauko wasu abubuwa da suka danganci tarihi. Da haka a wannan karan ma da suka ɗauko asusun, sai suka ga asusun yana kama da abin tarihi, suka ce to me a cikin asusun nan, bare dai su gani. Buɗe asusu ke da wuya, kawai sai suka ga maƙudan kuɗaɗe.
Ke
Wato daloli ne. Ana maganan dala 100,000. Dala 100,000 na asusun.
A wannan shine dai mai akala ɗin.
Wallahi ga miki. Suka tsinta. To waɗannan ma'aurata guda biyu, James Kane da kuma Barbie Agostini, sai suka yi mamaki. Da yake abin ya faru irin dama na miki irin abubuwan ƙarshen mako ne, ranar Juma'a, a wani wuri da ake kira Meadows Corona Park in Queens kenan. Sai suka yi mamaki, sai suka ce to ya za a yi kenan, ko a shaidawa 'yan sanda ne? Aka ce to a shaida musu, amma dai su suna da yakinin cewa tunda wannan abu asusu ne kuma babu alama ko wani abu da ke nuna cewa ga masu shi, suna da yakinin cewa kuɗin nan fa nasu ne tunda su suka tsinta, amma dai a faɗa wa 'yan sanda. Da aka faɗa wa 'yan sanda saboda tabbatar, saboda kin san yanayin ana aikata manyan laifuka, ga abubuwa na faruwa a duniya, kuma kin san ƙasar Amurka kada kasance ko su ne suka je suka aikata laifi ko sata suka jefa.
Ruwa ko kuma su tsinta ya zama cewa Haka.
Yawwa. Da haka sai aka shaida wa 'yan sandan nan jihar New York kenan, suka zo suka yi duk wani binciken da za su yi, suka ce ai babu wani abu da aka gano, wannan asusun ko na wane ne, ko ya aka yi asusun nan ya zo wannan cikin kogi. Don haka Allah ya ba su waɗannan kuɗaɗe.
Lallai ka su tsinci da mai akala, wannan ba ƙaramin takatsantsan suka yi ba. Kin ga yanzu irin wannan yanayi da muke ciki, mutum a ce ya tsinci kuɗi irin wannan, kin ga sai dai ka
Wallahi ke dai bari, ke dai bari. Duk da dai an ce wasu daga cikin kuɗaɗen zaki ga sun dan lalace haka saboda kin san yanayi na ruwa da sauransu, amma an ce waɗannan kuɗin fa za su iya amfani da su, za su iya kashe waɗannan kuɗaɗe.
Ita shikenan, sai shiga kasuwa, sai lissafi, kakarsu ta yanke saka.
A sosai kuwa, suna na an gaya miki suna cikin farin ciki saboda wannan tsintan arziki da suka yi, tsintuwar arziki da suka yi a cikin wannan ruwa.
Dole. Wannan shine dare ɗaya Allah kan yi bature.
Wallahi dare ɗaya Allah kan yi bature. To waɗannan ma'aurata dai suna nan, su ma 'yan sandan sun ce rabon su ne, saboda duk wani bincike da za a yi zai kamata a yi an yi, ba a gano komai ba, aka ce to rabon su ne wannan kuɗi. To a nan ne ma suke bada misalin cewa ai wannan ma ba shi bane karin na farko, sun sha tsintan abubuwa a wannan kogi.
Lallai ki cewa ta kila ma wannan waye san irin daɗewar da wannan asusu yayi a cikin ruwa, sai Allah.
To Allahu ya alama, amma dai an ce kuɗin har yanzu za su iya amfani da waɗannan kuɗaɗe, saboda sun ce a kuma lokacin ma da ina irin abu albura sai zamu ce ne ko irin bindigun da ɗin da aka yi amfani da shi tun a ƙarni na 19, bindigogi. Tun wanda aka yi amfani da shi lokacin ƙarni ko wanda aka yi amfani da su a ƙarni na 19, sun taɓa tsintan irin su a cikin wannan kogi.
To kin ga tun suna tsinta abubuwan da ba su da alaka da arziki da kuɗi kai tsaye, to kuma yau gashi Allah ya ba su kuɗin gaba ɗaya tsabar.
Kwarai kuwa. Da haka ki mamaki da mutane suka koma wannan kogi.
Shine.
Kowa ya ce shi ma zai koma kamun kifi.
Ko ke ce ba za ki ba, ai ko ni ce nake kusa wurin, kafin su ƙara zuwa zan ƙara zuwa ran gani ma ko zan samu wani abu da ya haka.
Ai na jira, na jima ina nazari, na ce to Allah ya ba mu dacewa.
To labari na na gaba ba zan kira shi tsantuwa ba dai, amma dai yana kaman haka. Shi dai wannan ya faru ne a wajen garin birnin Nairobi, watan babban birnin ƙasar Kenya a nan Afirka. Kin san irin bidiyon da ake sa wanda yawanci ƙasashen da suka ci gaba daman kusan ko ina zaka shiga ana sa wannan kyamarar mai ɗaukan duk wani CCTV. To wannan a wajen garin a ƙasar Kenya ne, kawai wata rana cikin dare ne sai kawai suka ga da suka duba kyamarar su masu gidan, sai suka ga zakanya ta shiga musu gidan. Ta tsallaka katanga ta shiga. Ki tambaye ni bai ta je nema.
To iko aiko dole.
Da ta je sai ta ɗauko karyar gidan. To ita karyar an ce kusan shekarar ta 2 a cikin gidan, ita da 'yar uwarta, tagwaye ne karnakan. So da zakanya ta shiga kawai tana neman abinci da inda daddare ne, ta ga karya kawai sai ta tsallako, ta ɗauko ta da baki, ta tsallako ta katanga, inda ta shiga ta nan ta fito ta yi gaba abinta.
Ba tare da ta yi illa ga kowa ba.
Ba tare da ta yi illa ga kowa ba.
CCTV kyamarar kawai ya nuna daidai lokacin ta shiga, tunda kyamarar wadda take kallon ainihin kaman a ce farfajiyar gidan ce. Ga zakanya kina iya gani ta tsallaka, ta hau katangar, ta tsallaka, ta shiga, ta ɗauko karya, ga nan ana ganin ta ya fito. Da ba dan haka ba wata da sun dinga sa cige cewa an sace musu karya ko karya ta bata.
To me alakar wannan zakanya da wannan karya?
To watakila yunwa ne ya koro ta, amma kin san abin fargaban ma shine Allah ya ma ya kiyaye, ba irin a ce irin mutum ya bar window taga a buɗe.
Haka ba, Haka ne.
Kin ga in ta shiga kuma ai sai kin ga wannan yanki su yi taka tsantsan, da har akwai zakanya da ke yawo.
A gaskiya ya kamata a kula, saboda wata rana kar kuma a zo maimakon ta ɗau karya
To
a ce ta ɗau ko mutum ko wani ɗan yaro.
Kin ga Allah ya kiyaye, ko a karyan ma suna ta alhini, ban tana a ce abin ya shafi mutum. To kin ga ai dole abin da gashi dai abin mamaki, na san dai batun yawon zakanya ko zakuna a wasu ƙasashe.
Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce Isra'ila ta kashe Falasɗina fararen hula 274 a harin da ta kai sansanin 'yan gudun hijira domin ceto mutanen ta huɗu. A cikin shirin Lafiya Zinariya muna tafe da tattaunawa kan halin da mata ke tsintar kansu a lokacin da suka fara jinin al'ada.
Na ga jini bayanan ga tsaya, sannan na tayi gurin tsohuwa nake kwatanta mata, sai ta zamna da ni ta ce min ina jini yake mini zuba. Sai na kwatanta musu inda yake nan ga zuba, sai suka zamna da ni suna ce mini to yanzu wannan abin da na fara shine al'ada. Na ce menene haka nan suka kwatanta mini.
To muna kuma tafe da shirin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu, amma da farko ga labaran duniya. Ministan yaƙi na Isra'ila Benny Gantz ya fice daga cikin gwamnatin Netanyahu. Yayin da yake jawabi a wani taron manema labarai, Mr. Gantz ya ce Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ƙi bari a samu abin da ya kira tabbatacciyar nasara kan Hamas. Ministan ya ƙara da cewa dole ne Mr. Netanyahu ya samar da ko kuma ya sanar da ranar da za a gudanar da zaɓukan ƙasar. Tun a ranar Asabar dai Mr. Gantz ya niyyar gabatar da jawabin nasa, to amma sai ya jinkirta saboda kuɓutar da wasu Isra'ilawa da sojojin ƙasar suka yi a Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza ta ce Isra'ila ta kashe Falasɗinawa fararen hula 274, ciki har da ƙananan yara, a harin da ta kai sansanin 'yan gudun hijira domin ceto mutanen ta huɗu. Idan dai aka tabbatar da alƙaliman da hukumar lafiya a Gazan ta fitar, harin zai zamo ɗaya daga cikin mafiya muni a tarihin yaƙin. A ranar Asabar dakarun Isra'ila suka kai hare-haren sama da kuma yin musayar wuta da mayaƙan Hamas ta ƙasa a sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat, inda suka ceto Isra'ilawa huɗu da aka yi garkuwa da su.
The Israelis had been saying that fewer than 100 people.
Wakilin BBC ya ce rundunar sojan Isra'ila ta ce mutane akalla 100 suka mutu a yayin faɗan. Likitoci a asibiti ɗaya tilo da ya rage wanda ke aiki a birnin El Fasher na Sudan da ke fama da rikici sun ce an tilasta masu rufe asibitin bayan da aka kai masa hari. A cikin 'yan kwanakin nan rahotannin da ke fitowa daga birnin na cewa an kai hare-hare na makamai masu linzami a asibitin, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane da jikkata wasu.
But now eyewitnesses say fighters from the paramilitary Rapid Support Forces.
Wakilin BBC kenan yake cewa shaidu sun ce dakarun RSF sun kutsa cikin ginin asibitin a jiya Asabar, inda suka saci kayan aiki da motocin asibiti tare da cin zarafin likitoci. To labaran duniyar na zuwa maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An rantsar da Narendra Modi a matsayin sabon Firaministan Indiya a wa'adi na uku. Mr. Modi ya sha rantsuwar a wani ƙwarya-ƙwaryar biki da aka gudanar a fadar shugaban ƙasar da ke Delhi, babban birnin ƙasar. Dubban mutane ne suka halarci bikin rantsuwar, ciki har da shugabannin ƙasashe makwabta, to amma shugabannin ƙasashen Iran ta amince da 'yan takara shida da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi nan gaba cikin wannan watan. Majalisar Manyan Malaman Iran ta ce ta amince da sunayen da suka hada da mataimakin shugaban ƙasar da kakakin majalisar dokokin ƙasar, yayin da a ɓangare guda aka cire sunan tsohon shugaban ƙasar Mahmud Ahmadinejad da kuma tsohon kakakin majalisar dokokin ƙasar Ali Larijani.
Death of President Ibrahim Raisi.
Wakilin BBC kenan ya ce zaɓen na zuwa ne bayan mutuwar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi a wani hatsarin jirgin sama a watan da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filinmu na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu tare da Habiba Adamu.
Taɓa karatu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Ni ce Habiba Adamu, kuma tare da ni a wannan shirin na wannan makon
akwai Umaima Sani Abdulmumin.
To, barka da zuwa, Umaima.
To, barkanmu dai, Hajjaju.
To, tunda dai na gayyato ki, bari in fara ba mu labari mu sha. Watan labari na farko shine a jami'ar Massachusetts a Amurka kenan, jami'ar kimiyya da fasaha. Wato masana ne suka kirkiro wata fasaha ta kirkirarriyar basira, wannan ta AI da ake ta fama da ita.
Da ake yayi.
Da ake yayi, wanda yanzu idan ana maganar fasaha ita ake yayi. So su waɗannan masana sai suka kirkiro wannan mutum ne da zai zama kamar tagwayenka. Ita fasahar za ta zama kamar ɗan uwanka ne wanda kuke komai naka da tunaninka da hankalinka da burinka a rayuwa da komai za a saka wannan fasahar. Kuma za a yi mata sura kamar irin taka. Amma sai dai za ta kasance ita ya zama cewa shekarunta sun ja, kamar in mace ce za a yi ta a matsayin dattijuwa, in kuma namiji ne za a yi shi a matsayin dattijo.
Iko Allah, tagwayenka kenan amma kuma a dattijo ko dattijuwa.
Yawwa, ita wannan fasaha ana kiranta Future You, watan kamar kai ne a cikin rayuwa ta gaba. In aka yi wannan fasaha zai ba matasa dama su san cewa ya burinsu zai ci gaba a nan gaba a rayuwa. Zai amfani, zai taimaka musu wurin bunƙasa tunani da kuma hankalinsu, in ji wanda suka ƙirƙiri fasahar kenan.
To kamar za ka iya hango gaba kenan, ko kuma abin da zai iya kasancewa a rayuwarka gaba shine dalili ko me?
Eh, to abin da suke cewa kenan, zaka iya magana da ita kaman kana magana da mutum dan uwanka, za ku iya shawara da su da juna, za ku iya tattaunawa domin gane ya za ka zama kasancewa idan ka girma. To ita wannan fasahar kenan.
Ikon Allah. Da kika yi wannan magana sai na tunani ma na ga wata fasaha da aka yi ta AI ɗin nan, inda ita kuma wata matashiya ce ta ce ita ta gaji da yaudara da rashin tabbas na samari, da haka kawai sai ta samu AI ta ce shine kawai sabon saurayin ta da shi suke tattaunawa su yi komai.
Ikon Allah.
Na gani yana yawo a shafukan sada zumunta, na riƙa dariya. To sai kuma ga wannan kuma da za a yi irin ka amma kuma a tsoho ko tsohuwa.
Watan nazari na farko da aka yi a wannan fasaha ta Future You, masu amfani da fasahar sun nuna cewa za su samu raguwar, zai sa masu amfani da wannan fasaha wadda take suke mu'amala da fasahar raguwar fargaba gaba da rayuwarsu. Watan kaman za a sa kaman dai wanda kika bada abin nan kenan, mutum zai samu abokin tattaunawa da abokin shawara, amma wannan ana magana shi da shi ne. Watan tunda kin san dai akwai ana aka yi maganar dattijo, watan ai ya fi kan sanin duniya, ya fi ka natsuwa, ya fi ka basira da shauransu.
Saboda yawan shekaru.
Yau saboda yawan shekaru. To abin da suke so su kwatanta kenan, watan kamar kana wata dama ta canja watakila yin tattauna da waninka ko dan uwanka, amma wanda ya fi ka shekaru, amma kuma wanda yake da tunani irin naka. To dai kuma wani labarin ne kike da ɗauke da shi?
Wannan labarin naki a yaban dariya, duniya juyi juyi, ni ban san irin
Ko kwado a ruwan zafi ba.
To nan gaba kuma mu san me za mu ƙara ji ba dangane da AI ɗin nan, wannan fasahar.
Shi ne.
Kullum sai ka ji sabon abu.
Duniya ina zaki da mu kenan.
Wallahi kuwa. To Hajiya, tunda kin taɓo mana labarin naki a nan Amurka ne ko? ya faru.
Eh, Amurka ne.
To nan ma labarin da nake da shi kan batun da wanda ya shafi Amurka ne, amma a jihar New York kenan. Wato wasu ma'aurata ne, in gaya miki, suka tsinci dami a kala.
To.
To waɗannan ma'auratan irin waɗanda irin kamar ƙarshen mako za a ɗan fita ne irin a ɗan je bakin kogi haka.
Ta nake zaki ce sun fita ma shaƙatawa ne, ashe bakin ruwa suke zuwa.
A bakin ruwa suke zuwa a shaƙatawa ne da kuma irin a ɗan kamun kifi, irin aka ɗan kamo a ɗauko irin a ɗan gasa da dai sukin sa akwai wanda suka ɗau wannan abin kamar wata ɗabi'a ko abin da suke yi su ji daɗi ko nishaɗi haka ko ɗebe kewa.
Ko ɗebe kewa, Eh, haka.
To sai suka je bakin kogi haka, irin an je ana ɗan kamun kifi, amma abin da suke amfani da shi wurin kamun kifin kamar akwai dalma a jikinsa ko haka wanda yake iya kamo abin ƙarfe haka ko wani ƙarfe ko wani abin da akwai a cikin ruwa. To idan suka zira wani abin nan nasu na kamun kifi kamar kugiya, to idan kugiyar za ta fito, to za ta fito ko da kifi ko dai da wani abu dai haka dai ko dangin su ƙarfe da sauransu.
Kamar ƙugiya.
To wani abin mamaki shine da suka zira suna ƙoƙarin za su kamo kifi a gasa, ana ta jiran fitowar kifi, kawai gaya miki can kibe suka samu.
To dama kin ce ko abin nan, to wataƙila ko in ba kifin mai za su kama cikin ruwa.
To in gaya miki Hajiya, wannan babban kifi suka kama saboda asusu suka samu a cikin wannan ruwan na irin asusu na irin na mutanen da wanda aka yi irin da ƙarfe.
Wai kina nufin asusu na kuɗi?
Asusun kuɗi.
Ikon Allah.
Asusun kuɗi da kika sani.
Lallai.
Irin wanda irin ake. Asusun kuɗi in gaya miki suka kawai sai suka ga asusun kuɗi, abin ya janyo musu asusun kuɗi ƙugiyar. Asusu suka yi ta mamaki, ai me ya kawo wannan abin cikin ruwa? Kuma dama sun ce ako sun sha idan suka je kamar wurin wannan kogi babu mamaki, saboda kin san akwai abubuwan tarihi na da da sauransu, dama sun sha ɗauko wasu abubuwa da suka danganci tarihi. Da haka a wannan karan ma da suka ɗauko asusun sai suka ga asusun yana kama da abin tarihi, suka ce to me a cikin asusun nan, bara dai su gani. Buɗe asusu ke da wuya, kawai sai suka ga maƙudan kuɗaɗe.
Ke
Wato daloli ne. Ana maganan dala 100,000. Dala 100,000 na asusun.
A wannan shine dai mai akala ɗin babba kuwa.
Wallahi gaya miki. Suka tsinta. To waɗannan ma'aurata guda biyu, James Kane da kuma Barbie Agostini, sai suka yi mamaki. Da yake abin ya faru irin dama na miki irin abubuwan ƙarshen mako ne ranar Juma'a a wani wuri da ake kira Meadows Corona Park in Queens kenan. Sai suka yi mamaki, sai suka ce to ya za a yi kenan, ko a shaidawa 'yan sanda ne? Aka ce to a shaida musu, amma dai su suna da yakinin cewa tunda wannan abu asusu ne kuma babu alama ko wani abu da ke nuna cewa ga masu shi, suna da yakinin cewa kuɗin nan fa nasu ne tunda su suka tsinta, amma dai a faɗa wa 'yan sanda. Da aka faɗa wa 'yan sanda saboda tabbatar, saboda kin san yanayin ana aikata manyan laifuka, ga abubuwa na faruwa a duniya, kuma kin san ƙasar Amurka kada kasance ko su ne suka je suka aikata laifi ko sata suka jefa.
Ruwa ko kuma su tsinta ya zama cewa Haka.
Yawwa. Da haka sai aka shaida wa 'yan sandan nan jihar New York kenan, suka zo suka yi duk wani binciken da za su yi, suka ce ai babu wani abu da aka gano, wannan asusun ko na wane ne, ko ya aka yi asusun nan ya zo wannan cikin kogi. Don haka Allah ya ba su waɗannan kuɗaɗe.
Lallai ka su tsinci jami a kala wannan ba ƙaramin takatsantsan suka yi ba. Kin ga yanzu irin wannan yanayi da muke ciki, mutum a ce ya tsinci kuɗi irin wannan, kin ga sai dai ka
Wallahi ke dai bari, ke dai bari. Duk da dai an ce wasu daga cikin kuɗaɗen zaki ga sun dan lalace haka saboda kin san yanayi na ruwa da sauransu, amma an ce waɗannan kuɗin fa za su iya amfani da su, za su iya kashe waɗannan kuɗaɗe.
Ita shikenan sai shiga kasuwa, sai lissafi, kakarsu ta yanke saka.
A sosai kuwa, suna na an gaya miki suna cikin farin ciki saboda wannan tsintan arziki da suka yi, tsintuwar arziki da suka yi a cikin wannan ruwa.
Dole. Wannan shine dare ɗaya Allah kan yi bature.
Wallahi dare ɗaya Allah kan yi bature. To waɗannan ma'aurata dai suna nan, su ma 'yan sandan sun ce rabon su ne, saboda duk wani bincike da za a yi zai kamata a yi an yi, ba a gano komai ba, aka ce to rabon su ne wannan kuɗi. To a nan ne ma suke bada misalin cewa ai wannan ma ba shi ba ne karin na farko, sun sha tsintan abubuwa a wannan kogi.
Lallai ki cewa ta kila ma wannan waye san irin daɗewar da wannan asusu yayi a cikin ruwa, sai Allah.
To Allahu ya alama, amma dai an ce kuɗin har yanzu za su iya amfani da waɗannan kuɗaɗe, saboda sun ce a kuma lokacin ma da ina irin abu albura sai zamu ce ne ko irin bindigun da ɗin da aka yi amfani da shi tun a ƙarni na 19, bindigogi. Tun wanda aka yi amfani da shi lokacin ƙarni ko wanda aka yi amfani da su a ƙarni na 19, sun taɓa tsintan irin su a cikin wannan kogi.
Kin ga tun suna tsinta abubuwan da ba su da alaka da arziki da kuɗi kai tsaye, to kuma yau gashi Allah ya ba su kuɗin gaba ɗaya tsabar.
Kwarai kuwa. Na haka ki mamaki da mutane suka koma wannan kogi.
Shine.
Kowa ya ce shi ma zai koma kamun kifi.
Ko ke ce ba za ki ba, ai ko ni ce nake kusa wurin, kafin su ƙara zuwa zan ƙara zuwa wurin gani ma ko zan samu wani abu da ya haka.
Ai na jira, na jima ina nazari, na ce to Allah ya bamu dacewa.
To labari na na gaba ba zan kira shi tsantuwa ba dai, amma dai yana kaman haka. Shi dai wannan ya faru ne a wajen garin birnin Nairobi, watan babban birnin ƙasar Kenya a nan Afirka. Kin san irin bidiyon da ake sa wanda yawanci ƙasashen da suka ci gaba dama kusan ko ina zaka shiga ana sa wannan kyamarar mai ɗaukan duk wani CCTV. To wannan a wajen garin a ƙasar Kenya ne, kawai wata rana cikin dare ne sai kawai suka ga da suka duba kyamarar su masu gidan, sai suka ga zakanya ta shiga musu gidan. Ta tsallaka katanga ta shiga. Ki tambaye ni me ta je nema.
To iko aiko dole.
Da ta je sai ta ɗauko karyar gidan.
To ita karya an ce kusan shekarar ta 2 a cikin gidan, ita da 'yar uwarta, tagwaye ne karnakan. So da zakanya ta shiga kawai tana neman abinci da tunda daddare ne, ta ga karya kawai sai ta tsallako, ta ɗauko ta da baki, ta tsallako ta katanga inda ta shiga ta nan ta fito ta yi gaba abinta.
Ba tare da ta yi illa ga kowa ba.
Ba tare da ta yi illa ga kowa ba. CCTV kyamarar kawai ya nuna daidai lokacin ta shiga, tunda kyamarar wadda take kallon ainihin kaman a ce farfajiyar gidan ce. Ga zakanya kina iya gani ta tsallaka, ta hau katangar, ta tsallaka, ta shiga, ta ɗauko karya, gashi nan ana ganin ta ya fito. Da ba dan haka ba wata da sun dinga sa cige cewa an sace musu karya ko karya ta bata.
To me alakar wannan zakanya da wannan karya?
To watakila yunwa ne ya koro ta, amma kin san abin fargaban ma shine Allah ya ma ya kiyaye, ba irin a ce irin mutum ya bar window taga a buɗe.
Haka ba, Haka ne.
Kin ga in ta shiga kuma ai sai kin ga a wannan yanki su yi taka tsantsan, da har akwai zakanya da ke yawo.
A gaskiya ya kamata a kula, saboda wata rana kar kuma a zo maimakon ta ɗau karya
To
a ce ta ɗau ko mutum ko wani ɗan yaro.
Kin ga Allah ya kiyaye, ko a karyan ma suna ta alhini, ban tana a ce abin ya shafi mutum. To kin ga ai dole abin da gashi dai abin mamaki, na san dai batun yawon zakanya ko zakuna a wasu ƙasashe.